Ina baku labarin Nepal. A zanga-zangar da aka yi fa, 'yan zanga-zanga sun samu nasarar kutsawa gidan shugaban ƙasa, banda 'yan majalisu, banda dukkan wasu majalisu na sanatoci na waye na waye wanda dai kuka sani a babban birnin Nepal kenan. Wanda sun samu nasarar kutsa cikin gidan shugaban ƙasa, har sun samu sun lalata kai a cikin ma ƙoƙarin kutsawa, a ƙoƙarin guduwa da matar shugaban ƙasa, har matar shugaban ƙasa ta mutu, inda hakan ya tilasta shugaban ƙasa yin murabis kamar dai da kuka ga na Labana. Ba wai kutsawa fadar shugaban ƙasa ne ya bamu mamaki ba. Mutane dai har tambaya suke yi, to ina sojoji, ina 'yan sanda? Sojoji idan suka biyo zanga-zanga, to za su karar da 'yan ƙasar su ne gaba ɗaya, saboda 'yan ƙasar sun yi bore ne, bore wanda ba a taɓa yi ba, saboda abin ya zo musu iya wuya. Ba ma wannan ya ban mamaki ba, ku ga wannan bidiyon. Wannan faɗan majalisa ne sukutun, wato ministan kuɗin ƙasar ne gabaki ɗaya. Ministan kuɗi fa, ministan kuɗin ƙasar ne gabaki ɗaya. Kun ga yadda ake bol da shi bayan fitowa daga gidan shi, bayan ɓuya da ya yi a lokacin da 'yan zanga-zanga suka shiga, shi bai samu ya gudu ba gaskiya. Suka cakumo shi haka, bayan gudun tsirai haka suka dinga bol da shi, ƙarshe sai ta ransa aka yi. Jama'a, wannan fa ƙasa ce sukutun, saboda cin hanci da safaran ƙwayoyi da kuma tauye su da aka yi da kuma faɗin albarkacin bakin su ba, shi yasa suka bi wannan gorin suka fito zanga-zanga yanda kuka ga na Labana, yanda kuka ga na Bangladesh kenan. Yanzu kuma ina ga mu da muka haɗa 15 da 20 da 100 ma a ƙasar mu, amma mun kasa yin komai. Oh, Najeriya kenan. Ai mu ba 'yan adam bane, mu bayin wasu ne a lokacin da ake kashe mu. Amma dai gashi nan, ba zan gaya muku komai akai ba. Haka suka je suka kwatso shugaban a mataimakin shugaban ƙasa, a dan majalisa, suka dinga dukansa, kuma suka kutsa fa da shugaban ƙasa yadda suka yi kaca-kaca, kuma suka dinga fasa bankuna, suna watsi da kuɗin ƙasar, kowa yana iba. Duk da haka ba bai sa an ɗauka musu mummunan mataki ba, kuma sojojin ba su biye su ba. Amma dai a yanzu komai ya riga ya lafa, shugaban ƙasa ya resign, an kama daga an rusa duk wani abin da kuka san na ƙasa ne, an riga an rushe shi, kuma za a bayar da riƙon ƙwarya. In ya so daga baya, ana tunanin ma manyan sojoji za a ba riƙon ƙwarya, in ya so daga baya a yi zaɓe. Idan aka yi zaɓe, sannan a bar su su ci gaba da gashin kansu. Wallahi China tana aiki. Wannan ƙasashen da kuke gani, ƙasar China, wato ƙasar India ta yi musu wani takunkumin da ba za su taɓa cin arzikinsu ba, kuma ba za su taɓa moran arzikinsu ba, kuma ba za ta taɓa bari yadda dai kuka ƙasar Yahudu a yankin Gabas Tsakiya. To amma dalilin China, kamar yadda Jamhuriyar Musulunci ta fito a nan yankin Middle East, dalilin China, China tana ƙara wayarwa da 'yan yankin Asia kai da kuma yadda za su ci arzikinsu, suna bijirewa shugabanninsu wanda ƙasar India take control da su. Mun gani a Bangladesh, kuma yanzu ga Nepal, kuma ga Pakistan. To yanzu ga ita kuma Nepal ta fito. Akwai Burma, akwai ita kuma wannan ƙasar, akwai Philippines, akwai sauran ƙasashen da India take musu irin wannan takunkumin. To yanzu muna jira su ma mu ga irin abin da za su yi. Ƙasar China dai tana ƙoƙarin kwato su daga Yaƙin Ukraine da Rasha ya tashi daga yaƙin Ukraine da Rasha ya koma yaƙin Rasha da kuma NATO, ko kuma ce yankin Europe gabaki ɗaya har da America. A lokacin da shugaban Rasha ya hango wani mummunan shiri da ake yi wa ƙasarsa a ƙasar Poland, wato suna yunkurin kai masa hari, wato ƙungiyar NATO, wato yankin Europe da NATO suna ƙoƙarin shirya mai wani mugayen hari a Poland. A wannan lokacin da ya hango wannan harin da ake ƙoƙarin kai masa, nan take ya je ya ruguza harin, kuma sannan ya ci gaba da kai manya-manyan hare-hare a guraren da aka ajiye makamai da kuma tara sojojin NATO wajen ƙoƙarin kutsawa ƙasar Rasha, ko kuma ce kutsawa, ko kuma in ce domin aika manya-manyan makamai da suka yi yunkurin hare-haren ƙasar Rasha da shi a sanyin safiyan nan. Wato magana nake muku dai, har yanzu ƙasar Rasha bata daina rugudan wuta a Poland ba, a lokacin da ake tunanin cewa Ireland ma tana kan hanyar cewa zai kai mata hari. Shi yasa a duk lokacin da kuka ga Putin yana jan kunne, ya sa ja musu kunne akan cewa kar su sake wata ƙasa ta shiga wa Ukraine, duk abin da za su yi su tsaya a Ukraine. To sun ga fa yanzu cewa Ukraine din ba za ta shigo ba, makaman da suke so su yi amfani ba zai yi su yi amfani da shi a Ukraine ba, saboda irin munanan harin da kuma mamaya da Putin yake yi a ƙasar Ukraine. To hakan ya tilasta musu yin amfani da Poland, in kuma ta gagara da Poland da kuma Ireland. To a yanzu shirin da yake da ya zo mana shine irin shirin da NATO da kuma ƙungiyar Europe wanda suka shirya manya-manyan makamai da kuma jirage marasa matuƙa da kuma shirya jere-jeren hare-hare da za su yi a Rasha na rikitarwa, wanda Rasha ta hango wannan abin ta tauraron ɗan adam ta nan take ta je ta ruguza wannan harin da suka yi. Hakan ya tilastawa shugaba Trump, wato shugaban ƙasar America, tsayar da aiki da kuma gargaɗi mai tsauri akan Akan dakatar da hare-haren da Putin yake yi a Poland, da kuma jan kunne da ƙasar China akan a sa mata takunkumi, akan yiwuwar cewa wannan takunkumin zai sa ƙasar Rasha ta dakatar da abin da take yi. Amma dai a yanzu magana da yake zuwa mana, Poland dai tana nan tana ci da wuta. Kuma mu dama abin da muke fata da shi kenan, saboda idan ba rikicin can ne ya tashi ba fa, to rikicin Gabas ta Tsakiya na 'yan uwan musulmi ba zai dakata ba. Idan ba tashi suka yi ba, idan ba abin ne ya rikice ba, ya kama Europe ga baki ɗaya, ya shafi har ƙasar America, to irin shirin da rashin mutuncin da ƙasar America da ƙasar mamaya take yi ba zai dakata ba. Kuma mun tabbatar da cewa ƙoƙarin kutsawa Poland da Rasha ta yi, wannan shi zai tilasta wa yankin Europe su shiga faɗan nan gadan-gadan. Germany ta shiga, Faransa ta shiga, Ingila ta shiga, sauran ƙasashen shiga gadan-gadan domin kare ƙasarsu. Saboda dama sun tabbatar da cewa Ukraine ita ce suka fake da ita. To yanzu ya bar Ukraine ya dawo area su. Shi kuma Putin ya yi alƙawarin cewa duk ƙasar da aka yi amfani da ita
10 سبتمبر 2025.
Ƙasar Nepal. Na tabbatar da kuna labarin cewa an yi juyi a ƙasar Nepal, juyin mulki a ƙasar Nepal, ko kuma in ce an fito zanga-zanga mai ƙarfi wacce ta yi sanadiyar tafiyar wannan shugaban ƙasar da kuma mutuwar matarsa a wajen zanga-zanga. Amma jama'a, kun san me ya kawo zanga-zangar? Ba fa komai ne ya kawo zanga-zangar ba, yawan cin hanci da rashawa da kuma yawan haraji da ake lafta musu. Ba fa tashin hankali suke da shi ba, ko kuma rikicin wasu 'yan ƙungiyoyi, ko kuma rikicin jihadi na wasu ɓangaren. A'a, mutane ba su san cewa ba su san Nepal ba. Nepal wata ƙasa ce wacce take iyaka da India, kuma take iyaka da Bangladesh, kuma take iyaka da China. Kuma an wayi gari cewa kawai kwatsam suka fito zanga-zangar kifa, zanga-zangar neman 'yancin kai, saboda a ƙasar ba a Facebook, ba a yin TikTok, kuma ba a duk wata manhaja da kuke ganin wanda zaka fito ta media ka isar da saƙo, an riga an rufe ta. A ƙasar WhatsApp kawai ake yi. To sai aka samu gungun 'yan matasa wanda suka fito suna zanga-zangar cewa a ba su 'yancin kansu domin su faɗi albarkacin bakinsu. Bayan rufe wannan shafukan da aka share ana yi, ga kuma cin hanci da rashawa mai ƙarfi da yawa a ƙasar. Wato cin hanci ne, kuma gashi ba wani ayyuka ake yi a ƙasar ba. Kun ga dai yanayin Bangladesh, yadda kuka ga yanayin Bangladesh, su ma haka yanayin su take. Kuma ƙasa ce wadda take ƙarƙashi, take boda da India, kuma take boda da Bangladesh, kuma take boda da China. Amma idan ka tsaya ka dubi muradin ƙasar, duka ƙasar India ce ta tauye su, kuma suna kamanceceniya da India. Asali ma Indiyanci suke, kuma asalin su ba wai Kiristoci ba ne, kuma ba Musulmai ba ne, masu bautar wannan matar ta India ce. To mafi akasari India ta riga ta kwatse su, kamar yadda kuka san India in ta riga ta sa ƙasa a gaba, to kamar ƙasar Yahudu ne. Haka Pakistan ta kwaci kanta, haka Bangladesh ma ta kwaci kanta. To a yanzu dai wannan ƙasar ta fito sahun gaba, inda zanga-zanga mai ƙarfi ta jawo sanadiyar kifar da gwamnati, ko kuma in ce murabis na shugaban ƙasa, da kuma bi a shiga fadar shugaban ƙasa, a je a fadar 'yan majalisoshi, a je a ƙona ta, da dai bin gidaje da dama daga manya-manya. A ciki ma akwai bidiyon da na ga an fito da ministan kuɗin ƙasar, wanda ya fita da gudu, mutanen gari suna bin su, suna bol da shi. Ƙarshe dai ina ganin sai da ya ta rayuwarsa. Amma a yanzu dai ƙasar ba ta da shugaban ƙasa, tunda a yanzu ba a ajiye ga shugaban ƙasa ba, kuma shugaban ƙasar ya yi murabis, kuma sojoji ba su karɓi shugaban ƙasar ba. Amma dai an ɗaura wani a matsayin mataimaki, a matsayin wanda zai riƙe ƙasar. In ya so daga baya za a zo a yi zaɓe a fitar da ƙasar, a fitar da shugaban ƙasar, a fitar da shugaban ƙasa. To abin da nake so ku gane a nan, in har cin hanci da rashawa da kuma tashi da kuma tsadar rayuwa da kuma haraji zai sa wa'annan bayin Allah su yi juyin mulki, to mu kuma dan girman Allah, me ya sunan mu? Mu 'yan adam ne ko kuma bayi ne? Da Allah ku samu a ƙasan comment.